Allah Allah bai, ina son zan magana da wancan.
Wane ne?
Wancan.
A ba komai, yi masa mana.
Da Allah dan basi. Baka ji ba mana, da Allah zan dan baka sako. Da Allah Monday ne ranar tafiya. Amma ba na son su sani, domin in dai sun sani da akwai matsala. In dai yaro bai dawo ba, a sanarwa da ubansa, domin shi kaɗai ya san alƙalar da ke tsakaninsu. Dan basi, dan Allah kada ka manta. Lalle ka aiwatar da wannan lamarin. Na gode.
Monday ne ranar tafiya? Monday. Ok, ranar Monday malam ya yi tafiya. Amma ba ka so su sani. Ok, kan na sanar da malam kenan. Domin ransu zai matuƙar ɓaci. Amma idan yaro bai dawo ba, a sanar da ubansa. In yaro bai dawo ba, a sanar da ubansa. Domin shi ya san harƙallar da take tsakaninsu. Ok. Sanar da malam kenan. To me haɗin malam kuma? Ok. In sanar da uban harƙalla. Ɗan malam wicked ne.
Allah bai.
Assalamu alaikum.
Allah shigo da mu.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Insha Allah. Ɗan sha hanya.
A kware kware kuwa. Wannan saƙon ka ne mai gari.
Masha Allah.
A ajihun ka zaka sa.
To shikenan, masha Allah.
Wannan kuma a kai wa gimbiya.
Hadda na Fulani?
Hadda na Fulani mana.
Allah, wannan ku sako zai ishe ta.
To ai ba a batta ba.
Alhamdulillah.
Wannan saƙon da gidan su Garba ne.
Na'am. Na'am. To.
A kai masa.
To shikenan. Alhamdulillah.
Wannan da gidan su Rabilu ne.
Na'am. To.
Wannan yaro da ubansa da yaro da ya mutu a makaranta ta ubansa Dan gidan malam Mato, yawa, to shi za a kaiwa.
Dan gidan malam Mato. Allahu akbar, Allah ji kansa.
Wannan da gidan Sunusi dan yaro Na baya nan.
Na'am. Na baya. Na'am. A nan baya.
Eh, gangare yan kusa da gonan mu. Yawa, to shi nasa ne.
Ka da shi ma. Kai, ba ka manta da shi ba. Alhamdulillah.
Wannan na Abdulhamidi ne.
Na'am. To.
Shi ma aka yi masa.
Sakon da ka kawo kuwa kamar ya je gare su.
To nagode. To madalla. Madalla. Eh, hawa. Alhamdulillah.
To ai tunda ka yi tafiya, ka san an ce bako a sauke shi.
Ah, hadda hidima kuma? Ah, to madalla. Ai ba a bari ba. Kware kuwa.
Yara dai suna nan suna karatun su. To alhamdulillah, haka muke so.
Kunun tsamiya ku yayi. A sha yanzu ana samun irin wannan.
Ai ka san mu karkara inda muke.
Ka ko irin abincin da ke so. Dambu ba?
Ai Fulani ta san da zuwanka. Shi sa ta yi wannan abin, ta san wai mai sha'awar wannan.
Lallai Fulani ta san da zuwa na. Wannan gaskiya ne abin da ka faɗa. Eh, godiya nake mai gari.
Dan Allah yaron malam ka haƙuri, wallahi duka na ji ne kamar za su kashe ni, shi yasa.
Allah ka rabu da wannan magana, kakka damu. Me a ciki? In Allah ya yarda ba za mu kwana a cikin gurin nan ba, alfarman manzo Allah. Qur'ani fa shine gaskiya. Za kuma mu yi tawassali da Qur'ani, za mu yi tawassali duk da abin da muka sani kuma za mu fice. Bijahi annabi. Ina garantin ba za mu kwana a nan ba. Bismillah saya malanta saya Allah mai saya maza. Gaba kuturu baya makawo, hagu na bibi dama na kurma. Na shiga kurum. Za mu fita kurum. Ba mai cewa da mu komai sai wanda ici naman sunan uwarsa. Asawaka sauƙi na sawaka. Inna wula musaka lafisak. Fana zala man kafala fatai rabbi. Tatannata iza tanta kurma tanti. Arji da tuka kutakura wa tarakas wa juƙas ƙaras ƙaras ƙaumuka zafi ma kana zafi ƙaumuka ƙaumun buk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ranka nisa. Ranka daɗe, wannan shi ne wanda ake kawo yau.
Yaya sunanka?
Sunana Bala.
A wace unguwa kake?
A makasa nake.
Waye mahaifinka?
Malam wa ka taɓa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam wa?
Malam wa ka taɓa?
Dan sana cikin sa.
Na'am.
Kwance shi. Dawo nan. Zauna nan. Lokacin da aka kama ka, malam yana ina?
Malam ya tafi ƙauye.
Alhamdulillah. Me ya haɗa tsakaninka da shi?
Almajirin gidanmu ne.
Kai da wannan kuke satar?
A'a, ni ba tare muke ba, dai ina gida da yake ba.
Kake yawo da 'ya'yan iska. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Abin da za a yanzu, kar ka sake malam ya ji wannan maganar. 'Ya'yan manya da ku muna alaƙar mutunci da iyayenku, ku ba ku san mutuncin mutane ba. Kan na sake jerin wannan, ga kuɗin bashin, maza ku hau ku tafi gida. Kar ka sake ka gaya malam wannan maganar. Ku tashi ku tafi, ku ba mutane guri.
Ranka daɗe sa. To ya zami da sa Alhaji?
Alhajin banza, wake ma magana alhaji? Ana kiyaye lafiyarka kana magana wani alhaji.
Sorry sir.
Ka san waye baban wannan yaron a garin nan?
Ban sani ba, ranka daɗe.
A ina ka kamo shi?
A ranka daɗe, har cikin gidansu na shiga na kamo shi.
Amma baka da hankali. Ka yi kuskure, ka yi wasa da rayuwarka. To bari in gaya maka. Baban yaron nan duk garin nan babu wanda bai san shi ba. Yanzu da yana nan, yau a kiyama za a kwana. A kiyama za a kwana. Aikin banza, aikin wofi. Kuna aiki ana nuna muku ba kwa gane abin da yake akwai.
Godiya nake, ranka daɗe.
Ce ka bani guri.
Na gode, ka taimaki ranka daɗe.
Haba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mutumin da ya ci min wannan amanar, wallahi wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, rantsuwa ta dan musulmi kenan, duk mutumin da ya wulaƙanta min yaron nan har gida a zo min da dan sanda a kama shi a samar wannan abu a hannunsa, wallahi ba zan rabu da shi ba, kuma wallahi sai dai a mutu. A ce faɗan makoci da makoci a kama min ɗana har ƙofar gida, a zo maimakon a sasanta a ƙofar gida, faɗan makoci da makoci sai aka ma sama ankwa. Eh, daman an ce idan aka samu mutum hannunsa, idan za shi maka, idan aka haska a wannan mudubin nasu, mutum ba za shi ba. Wallahi ba zai yi faɗin makota makota maimakon a sulhunta sai a zo man dan sanda. Saboda ka billahi la ilaha illa huwa sai dai a mutu, da abin da za a yi sai dai, amma wallahi. Wannan ai wulakanci ne da iskanci. Ni da ai wa iskanci. Malabaran a haƙuri, ban yi sallama ba, hankali ya tashe. Wai yaro ne makoci da makoci suka ba da yaro na shi nan kungu da yake je shi dan malam, wai aje a da kuma dan doka ko kuma hadda sama wannan karfin hannu. Kuma an ce wannan karfin idan an sa shi ba, idan mutum za shiga da manzon Allah, an ce idan akwai wani mudubi da suke haskawa sai a ga karfin hannunsa, kaga an cuci mutum.
Haka ne, haka ne.
Eh, to wallahi sai dai a mutu, amma wallahi sai ya tabkar shi mutuncin da baka so, kai ka san ni.
Kwarai kuwa.
Ba sai na gama koya ni ba.
Haka ne, haka ne malam.
Eh.
Haka ne.
Sai haƙuri malam. Akaramakallahu.
Allah huci zuciya.
Allah huci zuciya malam.
Amin.
Allah huci zuciya malam.
Amin.
Ai faɗan makota haƙuri ake yi.
Haka ne.
Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne.
Haka ne.
Ya kamata a yi sulhu.
Haka
A tsaya tun a gida ake a yi sulhun ta, ba sai an je gaba ba.
Kwarai.
Allah ya taimake.
To ai nan gidan karatu ka zo, ba sai ka faɗa min wannan ba, ai na sani.
Gaskiya ne, haka ne.
A gidan karatu ne nan. In ka ji ana barin ilimi, to nan ne gidan kogin ilimi. Za ka gaya min wannan maganar. Ai na sani. Shi kuma waye wannan?
Wannan abokina ne kuma ɗan sanda ne.
To ina ruwan ɗan sanda ne? Eh, duk ba halin ba, gashi kana ga cin mutunci aka duk ba su ba ne.
Ai ba dakta ka zama dai ba malam.
Ka ga duk Allah zakata. Kar fa kai mun wa'azi a nan. Nan fa na gama gidan ilimi ne.
Allah ya taimake malam.
Me buƙatar taka?
Akramakallah. Ni ma na zo ne akan wani buƙata da nake so malam a dan abun nan, ga wannan a dan abun nan.
Ah, to madalla.
Eh, insha Allah.
To madalla. Madalla. Malabar.
Akarmakallahu.
Me faru?
To akarmakallahu abokina ne.
To.
Abokina ne. Eh, shine ya zama to ya zo da wata neman buƙata. Yana so ne kada ya zama to asirin sai tono, a ɗaure bakin kwamishina da sauran makarbansa, ya zamanto cewar wannan abu sam ya wuce. Eh, shine nace bari in kawo shi wajenka don ya zamanto ya gana da kai.
Yanzu kai za ka yi bayanin koko shi zai?
A'a, ai magana tana bakinsa, ko menene shi zai ma bayani.
To.
Zan dan fita.
To shikenan, sai za mu gana din, za mu gana.
In dai wannan magana da gaya mun na sunayen mutanen gaskiya ne, ba a kuskure ba. Malam ɗan sanda, idan mutum ya mutu na kabari na tashi?
Ba zai dawo malam.
Ba sai ranar gobe kiyama ba?
Insha Allah.
To in dai zai taso, to ko za su yi magana. Kuma wallahi mutum idan ya matsanta sai ya mutu. Ka san ni mutuwa ba komai ce a wajena ba. Ni ban mai da ta komai ba. Kawai ka mutu kwaninka ne kare.
Ai na ji labarin ka malam. Malam wa ka taba. Ai labarin ka har ƙasar waje duk ya je. Duk muna jin labarin ka. Daga can ma na ji labari na biyo hanya da na zo gari sai wai malam labarin ne masa bayani sai ce zai kani gurin ka.
Ashe na yi nisa haka ce?
A kai nisa. Ai abin ai har a kwatana na ji labarin ka. Eh malam, ai na ji na ji labarin ka. Eh.
To na gode.
Kuma in Allah da za a ga sako gurin sa.
To shikenan. Wani saƙon daban?
Za a ga sako.
To shikenan. To shikenan.
Kan alƙalmi ne.
To shikenan, kar da mu. Eh, kar da mu. To madalla. Magode. Madalla. Haba, ai ba a kyauta mu. Ni mutum ne mai fushi da kake gani na. Ni mutuwa mutum ya mutu a wajena ba komai ba ne wallahi. Wallahi ban da wannan imanin. Tun da ya samu alkur'ani a kaina, wallahi mutuwa ba komai bace a wajena.
Ai na ji labarin ka malam, an ce gobe da nisa ne.
Kwarai ƙwarai kuwa. Eh, na gode, sai kun zo din.
Kes ɗin ma an gama da shi gaba ɗaya in Allah ya yarda. Malam ba zai san wannan maganar ba.
A duniya, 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 a duniya.
Ina cikin ɗaki rana har ya take ban sani ba. Ga gidan nan ko sharewa ma ban yi ba.
A sai faifai, a sai mutunci, a sai taskira, a sai rufe ɗaki.
Kamar muryar ta bawa nake ji. Tabawa!
Wallahi ni ce kuwa, ashe kin ji ni. Salamu alaikum.
Shigo shigo nan ki zo ki bani. Wa alaikas salam Tabawa. Wallahi na je na kwanta har rana ya take ban ma yi sharan gidan ba. Yawwa. Wallahi da ma faifai na ya lalace. Wai nawa nawa ne faifan Tabawa?
300 ne, ba tsada.
Haba, hakin ja. 300 Tabawa, don Allah, ai abin yayi tsada, ku dinga cin riba ƙarami mana. Me abin 300 a nan gurin?
A to ke ma nawa muke ci a jikin abun? Wallahi ba wata riba.
Maficin kuma fa?
Naira 30 30 ne.
Shi ma?
Wallahi to ba na abu ba ne, naira 10 ce muke ci kawai a ciki.
Gaskiya ta ba kayan yana tsada wallahi. Wannan saƙa ya fi min kyau, ki bani guda ɗaya, ga maficin guda ɗaya, sai ki haɗa min sai in ɗauko miki kuɗin.
To shi kenan Laraba. Wai fa kina da labarin matan malam ta zo garin nan?
Matan malam?
Matan malam.
Ke ku ta bawa ina kika ji?
Au baki da labari?
Za a yi bala'i a garin nan. Matan malam ta zo?
To ba gulma ba, matan malam ta zo garin nan.
Akan me ta bawa? Ai gwamma ni da kika zo kika gaya min, ai ni taimako na kika yi.
A'a to ai ni na zata kin sani, ka a ce na kawo miki gulma.
Babu zancen gulma, wallahi matan malam sai ta fito min da yata. Wallahi Allah ya dawo da mai gida. Matan malam tana cikin garin nan har ban san ma ta zo cikin garin nan ba.
A'a to ni dai bari in ɗauki kayana in tafi, ka a ce na kawo miki gulma.
Ai ta bawa ni na gode da kika kawo min sako, wallahi yau ba zaman lafiya. Bari ki gan ɗauko hijabi, wallahi.
Lafiya lau.
Mai gari, babu ruwanka. Babu ruwanka don girman Allah mai gari.
Kai, Barau, me yake faruwa?
Malam, ba ruwanka. Ba ruwanka malam. Ka dan ba sai ka bani kuɗin ɗana ba, shage nake. In duk garin nan gatanka ne, na rantse da Allah baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba.
Kai Barau, kai Barau, Barau.
shage nake. Ni za ka ci amana?
Barau.
Kai!
Barau, ba magana nake maka ba? Me haka? A fara ta za ku zo ku yi wannan?
Ba magana ake ma Barau, a nan za ka zo kai mana wannan?
Kai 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 kai, bashi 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 ta bani, bashi bashi ta bani, bashi ta bani. Ƙarya kake, ubanka shine sa'ana da shi muka yi. Ka zo ka tambaye mai gari tarihi, ka ji gugurme da shi, amma ba kai ba da ka zo yanzu wani ni ban ma san da kai ba. Kai din banza wallahi, kuma ka taba ni sai dai uwarka ta haifi wani, amma ba dai ni ba. Kai din banza, haba mai gari, wannan sai zo yi mu abin da mu wannan kurin da ya yi shi, amma ba dai taɓa ni ba, kuma wallahi ya taɓa ni sai dai uwarta ta haifi wani. Gashi nan.
Ni kake ga wannan maganar? Kana jin abin da fa yake
Ya kai Barau.
Ka san ni kuwa?
Barau, ba magana nake ma ba.
Ka san ni kuwa? Duk garin Ba tantirin ƙaura a garin nan sama da ni.
Barau.
Kai ka sani. Shu'umi ne ni sai la haula.
Barau. Barau.
Ka kiyaye haɗuwata da kai. Ni din kuwa.
Ina gaya ma ka kiyaye haɗuwa ta da kai, shu'umi ne ba.
Kawo shi ka fita da shi. Fita da shi.
Kana jin abin da yake faɗa?
Mu je, mu je dai, mu je, mu je.
Ikon Allah. To samu guri ki zauna mana.
Ake ma kin san abin da ya kawo ni.
To me ya kawo ki?
Yata na zo tambaya, na take.
Yarki?
Mm.
Bata gaya miki ba?
Ina yata?
To ai ya kamata ki neme ta sai ta gaya miki inda take.
Ni fa kin ga matan malam fa ki dakata, duk wani bala'i da kike ji da shi. Daidai nake da ke fa, na gane take-taken ki fa.
Eh?
Na fa gane take-taken ki.
Ke ba fa tsoron ki nake ji ba. Kina ji na? Lokacin da kika tashi kika zage ana kawo min kuɗin albashinta na farko ke na kawowa ko ba ke na kawowa ba? Sannan kika tashi kika zage akan a ringa baki kuɗin, suka dawo suka same ni suka gaya min. Shine yanzu zaki zo da yar taki ta shiga wata matsala, zaki zo min ki tambaye ni yarki? Akan me zaki dame ni?
Wa matan malam har kina da baki in tambaye ta ina yar bare in tambaye ta? Matan malam fa ki kiyaye ni, kin fara na ga a wani take-take da kike baki fa isa ba fa, billahi lazi baki isa ba. A nawa? 10,000?
10,000.
Baki isa ba wallahi.
10,000 ma ai da aka baki kin karɓa ko?
Ai baki isa ba, cewa kika yi za a kai ta Saudiya, ya za a auren min da ya babu?
An kai ta Saudiya ai da bakinki aka yi, da bakinki, ba wai haka kawai aka yi ba.
Saboda na ga abin naki ba Wallahi.
Ai sai ki nuna min kwarewarki. Sai ki nuna min kwarewarki.
Har kina da bakin magana?
Wai lokacin da kike karɓan kuɗin kika je kika ce a ƙara miki albashi, kin neme ni, sai yanzu zaki zo min?
Haba Laraba, duk unguwan nan kanku ake ji.
Malam tallaka ƙyale wannan mata ba ta da mutunci wallahi.
Ke mutuncin gare ki.
Wallahi a
Matan malam.
Ce ke mutuncin gare ki.
To ya isa.
Ai babban rashin babban mutunci ma aka same ki an gama.
Matan malam. Matan malam.
Wallahi malam tallaka ƙyale matan nan, ta ɗauke min ya shekara 3, 10,000 kawai aka bani, babu ya babu kuɗi. Akan me?
Me ya faru?
Malam, yan nan tata ta kawo min ita, aka kai ta gurin aiki. Uwar ɗakin nata da take wa aiki suka tafi Saudiya da ita. Da suka tafi Saudiya kuma, alhalin in an ce idan aka kai ka Saudiya in kana da aure ka fi samun kuɗi.
To an ce za a aurar da ita ne?
Shine aka yi mata aure kuma duk abin da za a yi da saninta.
Da kika kai ta Saudiya kin yi da ni za ki kai ta Saudiya?
To kuma yanzu za ta zo ta tayar min da hankali a wani dalili?
Ban san da auren ta ba.
An bala'i kike ji, billahi allazi la ilaha illa huwa, na fi iya masifa.
Laraba. Ina zuwa dai.
Yawwa.
Yanzu ke me kike so a yi?
Ta dawo min da Halima ta. Ta dawo min da Halima ta in tana son zaman lafiya.
Shi kike so?
Eh.
To shikenan ya isa. Mu je.
Halima kawai tsuntsu zan yi in je in ɗauko miki Halima?
A'a, matan malam ya isa. Ke mu je, akwai magana da za mu yi.
Wallahi malam tallaka banni da matan nan a cikin gidan nan, ko ni ko ita.
Ko ni ko ke, mu zo mu zuba.
Tunda dai ya isa, matan malam ya isa. Haba matan malam.
To wallahi na fi
Haba matan malam. Ya isa.
Idan kika ba za ki kare ba.
Ke to mu je, mu je ke. Ya isa, matan malam ya isa. Ke mu je, mu je, akwai magana.
Ni ko zan nuna miki ko ni wace.
Mu je. Mu je, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Kina ɗiban Zan yi maganin ki.
Ki yi haƙuri mu je. Ya haƙuri mu je.
Je ki. Je ki.
Cutar da ni akan
Haƙuri zaki. Yanzu ke Laraba, yanzu da hankalinki. Ina ke ina rigima da matan malam? Baki san halin da suke ciki ba ne shi da malam da matarsa? Yanzu fa maganar da ake ciki, ga uwani nan yar uwarsa ce ta jini. Amma kin ga abin da ya mayar da ita ta kuma dalilin matarsa. Duk garin nan ba wanda bai san uwani mahaukaciya ba. Mahaukaciya ce tuburan yanzu a garin nan. Ba wanda bai san uwani mahaukaciya ba. To yanzu yaushe zaki je kina rigima da matan malam? Ni shawara nake so in baki, wannan magana matsalaki ba wai magana ba ce wacce ba za a iya ɗaukan mataki a kai ba, amma ba ki je ku yi faɗa ba. A'a, akwai hanyoyi da matakai da za a bi na yadda za a zo a sulhunta abun a daidaita. Abin da ya kamata ki yi kenan.
Shikenan kenan ta cutar da ni.
Ba cutar da ke ta yi ba.
Wallahi malam.
Haƙuri dai za a yi, iya nasiha da za mu iya miki kenan.
Kai.
Salamu alaikum.
Amma Allah sarki, iko Allah, kin dawo ne? Kalau kuwa?
Daga masaukin malam nake.
Me kai ki masaukin malam?
Zuwa ne muka yi rigima da su. A tafin min da ya?
Tafi min da ya shekara 3 kenan malam. Sun kama 'yata sun tafi da ita. Tunda suka bani 10,000 ba su gara bani ko sisi ba. Wallahi matan nan ta cuce ni tunda ta ban 10,000. Tsinanniyan nan ko sisi ba ta ƙara bani ba. Gasame miyar 'yata ta ɗauke ta ta tafi da ita. Wai ta in aka je Saudiya an fi samun kuɗi. Wai kuma daga baya ta dawo wai an aurar da ita. Wani irin bala'i ne a aurar da ɗanka, kai kanka ma baka san an aurar da ɗanka ba, sai ka ce muna garin Inyamurai. Matsiyaci, wallahi Allah ne zai raba ni, wallahi malam ba zai bar garin nan ba sai ya bani 'yata, sai sun fito min da 'yata da shi da matarsa. Kawai sun tafi, ni babu 'yar, ni babu kuɗin, wannan wani irin bala'i ne. Wallahi gwamma ma ka tashi ka je ka same shi duk inda 'yata take a fito min da ita. Wallahi in ba haka ba kai ma gidan nan ba zai ma daɗin zama ba, wallahi ruwa a gidan nan ba za ka sha shi ba. Ya an yi magana ka dinga kaɗa kai, gwamma ma ka tashi ka je ka ɗauko min 'yata duk inda take, kai ka sani.
A'a. To, Larai, yanzu da Allah ya sa kin bi ta magana ta, duk haka da bata kasance ba. 10,000 aka yi 10,000. Ka je ka zubar da mutuncin kanka, zubar da mutuncin 'ya'yanka. Saboda Allah, yanzu ai ga irin ta nan. Kin zo kina ta faman zubar hawaye. Eh? Waye jawo? Wallahi duk abin da ya faru ke kika jawo. Ke kika jawo.
Duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya.
Lafiya? Lafiya kike kuka? Ko mutuwa kai?
Malam, Laraba ce ta zo gidan nan, ba irin cin mutunci da bata yi mun ba. Wai akan wani fitsararriyar yanta ta da cewa wallahi in ta dawo babba ta yadda ba sai na ga abin da zan gani. Ban san me za ta yi mun ba malam.
To ke kuma sai kika ce mata me?
To me zan ce mata malam, me zan ce mata?
To kwantar da hankalinki, in ce ko sai ta zo din hakan za ta faru ko? Abin ta faɗa din. Kwantar da hankalinki. Kuma ke sai ka ce baki da ni? Kin manta kowa ni ne? Zama da ke ya zama zaman banza kenan, baki san kowa ni ba.
To malam, ai ba ka na shi yasa.
Da kuma ni gorin Allah ci da Allah tashi ki ɗauko mun gorin ki cikin asar hawan ki, ba uwarki ce ta mutu ba, ubanki ne mutu ba. Ki zo kina wannan, sai dai ki haƙuri da ni kurin. To kwantar da hankalinki, in ce ko sai ta zo din hakan za ta faru ko? Abin ta faɗa din. Maganin da ya ta zo gidan. Ai sai dai ki ji labarin kurin, duk abin da zai afku ya riga ya afku. Amma ita da gidan har abada.
To malam.
A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai, ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube. Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.